A lokacin Annabi sallallahu alaihi akwai wata mata da aikinta kawai shine sharan masallaci. Ba ta da kuɗi irin na Sayyidina Umar, bale ta taimaka da rabin dukiyarta. Ba ta da kuɗi irin na Sayyidina Uthman, bale ta sai bi'ir buma, bale ta tanadi jeshin usura zuwa yaƙi. Ba ta da ƙarfi irin na Sayyidina Ali, bale ta je jihadi. Ba ta da kaza irin na wane domin ta taimaka. Sai ta ce za ta dinga sharan masallaci. Kawai in wani abu ya faɗi cikin masallaci, iyaka ta tsince shi ɗaya aikinta. Sai rannan ta rasu, baƙa ce, baiwa ce, mace ce, watan duk siffofi na nakasa a da sun tabbata gare ta. Yan ce baƙi kake, cikin farare baka da daraja. Yan ce bawa kake, cikin ƴaƴa baka da daraja. In an ce ba mace kike, cikin maza ba ki kai darajar su ba a da. Zaka duk tana da abin da ake ganin ta a ƙasa, amma ta ɗauki sharan masallaci. Don haka rannan sai ta rasu. Da ta rasu, sai sahabbai suka ga cewa bata da wani, ba wata babba bace. Sai suka je suka binne ta da daddare, ba su gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Faftaqadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya neme ta bai ganta ba. Malamai suna akan wannan jumla suna cewa ni za ka yi wanda in kan rasu za a neme ka a ce ina wani, Allah sarki wani kai muna kaza. In wani taimaka ma mutane yake da kuɗi a azumi, in ya rasu yau za a ce Allah sarki ga azumi, wani shi ke ba mu kuɗi, wani shi ka ba mu suga, wani shi ka ba mu gero, wani shi ka ba mu shinkafa, wani shi ka ba mu abincin azumi, wani shi ka ba mu kaza, wani shi ka ba mu kaza. Ya kamata kai ma in kan rasu a neme ka a rasa, mutane su nemi alherin ka su rasa. Amma kakka zan fama bakat alaihi musama'u wal ardu. Allah ya ce wasu da suka mutu sama babu wanda ya kuka, ƙasa babu wanda ya kuka, saboda babu mai amfanuwa da kai, babu komai, babu mai kuka. In kan mutu ka shiga uku. Kamata in kan mutu ayi kuka. Malamai suna cewa radda ka zo duniya kana kuka, mutane na dariya suna murna. Ka yi ƙoƙarin yadda za koma inda Allah kana murna kana jin daɗi, mutane na kuka domin sun rasa wani wanda yake alherin shi yana yawa. Wannan matan, wannan sharan masallacin da take kwana biyu annabi ya ganta ba, fafta kadaha, sai ya neme ta, ina wance? Suka ce ko dai masallaci ya koma yanayi ne, ko kuma saboda irin gudunmuwar da take bai annabi yake son ta, yake cewa ina take. Sai aka ce mai matat fada fannaha bil laili fakarihna an nuqi zaka. Suka ce manzon Allah ta rasu, sai muka binne ta da daddare, sai muka ba sai mun taso ka ba, ba sai mun baka wahala ba, sai muka je muka binne ta. Sai annabi ya ce halla azantumuni, misa ba ku sanar da ni ba, mai aiki irin na sharan masallaci ya mutu ba a gaya min ba? Dulluni ala qabriha, ku je ku gwada min kabarinta. Suka je suka gwada mai kabarinta. Bayan sun yi mata sallah sun binne ta, annabi ya shiga gaba, suka yi sahu bayanai, ya yi mata sallah. Bayan ya gama ya ce inna hadhihi alqubura mamlu'atan zulman, wa'annan makabarta, wa'annan kaburkan da kuke gani cike suke da duhu. Wa inna Allaha nawwaraha alaihim bi salati alaiha, Allah ya haskaka musu kabarin su domin sallar da ni mata, domin hasken da sallar da ni mata, Allah ya sa makabartar duk sun kasance cikin haske. Ji mai sharan masallaci, duk da lahira kowa na son yayi maƙwabtaka da mai sharan masallaci. Makabartar da aka sata, makabartar da aka sata bayan ta mutu ta amfani al'ummar, don ba wani amfani da zakawa mutane kamar ka gyara musu wajen ibadarsu. Don haka ya ku jama'a, ku hito ku yi sharan masallatan unguwarku. Abin kunya ne ku samarin unguwa iske masallacinku da yanar gizo. Aikin mi kuke ba ku tsaya ku share masallatanku, ku gyara su, ku sa musu turare.